Gudanar da taron addu'a da jajen arba'in ɗin Sayyid Ali Khamenei a Abuja, Tarayyar Najeriya. An gudanar da taron addu'a da jajen cika kwanaki 40 da shahadar Sayyid Qa'id Ali Khamenei a Abuja, inda jagoran harkar Musulunci a Najeriya Sayyid Ibrahim Zakzaky ya jagoranci zaman a gidansa da ke babban birnin tarayya. Taron, wanda ya gudana a yammacin Alhamis 9 ga Afrilu 2026, ya haɗa da addu'o'i, karatun addu'ar Kumail da kuma tunawa da rayuwa da gudunmawar marigayi Sayyid Qa'id Ali Khamenei. A cikin jawabinsa ga mahalarta taron, Sayyid Zakzaky ya bayyana cewa shahadar Sayyid Qa'id ta yi kama da shahadar Imam Hussein alaihi salam. Yana mai cewa irin wannan sadaukarwa tana bayyana gaskiya tare da tona asirin azzalumai. Ya ce shahadar ta sake fito da bambanci tsakanin adalci da zalunci, tare da bayyana cewa kamar yadda shahadar Imam Hussein ta raya addini a Karbala, hakanan shahadar Sayyid Qa'id ta ƙara wayar da kan al'umma game da haƙiƙanin maƙiya da manufofinsu. Jagoran ya jaddada cewa marigayi Sayyid Qa'id ya san hatsarin da ke gabansa, amma ya tsaya tsayin daka wajen kare al'ummarsa duk da sanin cewa shahada na iya riskarsa. Haka zalika, Sayyid Zakzaky ya yi bayani kan yadda abubuwan da suka biyo bayan shahadar suka ƙara bayyana manufar maƙiyan Musulunci, yana mai cewa hare-haren da ake kaiwa fararen hula, yara da makarantu sun nuna cewa manufar ba ta tsaya kan shugabanni kaɗai ba, illa al'umma baki ɗaya. Ya kuma bayyana cewa shahadar Sayyid Qa'id ta taimaka wajen fallasa munafukai da masu fakewa da kare addini alhali suna taimakon maƙiya. A ƙarshe, Sayyid Zakzaky ya jaddada cewa suna nan daram akan alƙawarin tafarkin gwagwarmaya. Yana mai cewa jinin shahidan ba zai tafi a banza ba, kuma za su ci gaba da bin tafarkin gaskiya har zuwa nasarar addini. Taron ya ƙare da addu'o'in neman rahama ga shahidan Musulunci da kuma neman kariyar Allah ga duk masu gwagwarmaya a faɗin duniya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Iske.